بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيئنا محمد الحادي الأمين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Karatun Sunan Tirmidhi, ana cikin Kitabul Buyu'i, za a tashi babi na 53, babu ma ja a fi man yashtari al-abda wa yastaghilluhu thumma yajidu bihi aiban. Za a tashi babi na 53 a wannan kitab, wato 53 adadin Ahmadu ne kamar yadda aka sani ko. Sai kuma gashi yau makarantar mu ta samu halartar babban bako cikin wato wanda dama makarantar tana amfana da karatunsu. A Maulana Sheikh Imam Muhammad Nuru Muhammad Arzai Al'aujari sananne ne a dukkan wanda ya ina ga ba za a rasa wani tebura inda aka ɗauko kujerar nan ba. Mala Awal, ba za a rasa tebura inda aka ɗauko kujerar nan ba. Ɗaya ne daga cikin manya-manyan malaman Kano, kamar yadda aka sani, manyan limaman Juma'a kuma manyan malaman Kano. Ko da yake ma dai mun ina jin mun yi gayyata ya kai sau biyu a program da ake gabatarwa na masallacin Ɗantata wanda da ake yi wata-wata, Sheikh ya halarce mu. To yau makaranta ta samu bakuncinsa, wanda a ƙa'idan wannan makaranta da izinin jagoran makarantar Professor Ibrahim Makari, idan an yi baƙo wanda ya cancanci ya hau wannan kujera ya karatu, to makarantar tana ba shi dama, wanda ma'ana ina nufin makamantansu shi Maulana Sheikh Nuru Muhammad Arzai. A makarantar nan ta samu bakunci a baya na Sheikh Abdullahi Uwaisu, ya gabatar da karatu, ina zaton har sau biyu ko sau uku. A Imam Barista Sheikh Habibu Muhammad Dan Almajiri shi ma ya halarce mu a nan, ina zaton sau biyu. A Sheikh Maɗatai ya halarce mu, shi ma ya gabatar da karatu. Har ma an samu, har ma mun karɓi bakunta daga wanda yake manhaji ba daban da manhajinmu, shine wani malami da muka yi bako daga wanda ya sunan shi, wani malam Ɓatagarawa ko Ɓagarawa ne daga Sokoto, wanda shi ɗan salafiya ne ma, amma da yake makaranta ce bai buɗaɗɗiyar zuciya ta ba shi dama ya hau wannan kujera. To a ƙa'ida, kamar yadda nake gaya wa Sheikh yanzu, da makaranta ta san da zuwan shi tun jiya a garin Abuja, ya kamata shi zai gabatar mana da karatu yau a ƙa'idan makarantar kenan. To amma da yake komi da tsari ne, ban san da zuwan ba sai da safen nan Malam Nasiru ke mun waya cewa Sheikh ya shigo, wanda kuma a wannan lokacin ya ƙure, ban samu Maulana ba balle in sanar da shi mu nemi izinin haka. Saboda haka dai dalili na yin wannan maganan, za a ga Sheikh yana tare da mu, zan ɗan gabatar da karatu kamar yadda aka saba adatan, sannan kuma mu ji daga bakinsa insha Allah. Amma da na nemi izinin Maulana tun da wuri, abin da ya kamata shine shi zai mana karatu. To amma dalilai guda biyu za su sa zan taɓa karatu. Dalili na farko, rashin neman izini daga Maulana. Dalili na biyu kuma, ba daɗi a yi hujumi a lokaci ɗaya, malami ya halarto wuri ka ce masa shi zai gabatar da karatu. Ya kamata tun da wuri a sanar, a ba da dama. To wa'innan su ne dalilan. Ina neman afuwa a cikin haka, Maulana. Sannan kuma ina mana da albushir. Yanzu in na taɓa karatu kaɗan, to za mu ji kuma daga gare shi. Sannan kuma muna da majalisi na musamman tare da shi Maulana Sheikh Nuru Muhammad Arzai a masallacin Juma'a na Zone 5 in an jima tsakanin magriba da isha insha Allah. Zai yi wazifa tare da mu, sannan kuma za a gabatar da majalisi a tsakanin magriba da isha. Allah ya saka muku da alkhairi. Maulana, muna neman izinin ku. Babu ma ja'a fi man yashtari al-abda wa yastaghilluhu thumma yajidu bihi aiban. Babi zai yi magana cikin hukuncin mutumin da ya sai bawa, bayan ya sai bawa har ya amfana da galla ɗin bawan, wato ya amfana da bawan, ya masa wani aiki, wato dai ya zauna a wurin shi har ya amfana da bawan, Sai daga baya ya samu bawan yana da wani aibi wanda ya sai bawan ba tare da sanin wannan matsalar ba. Bawan yana da wata matsala ko rashin lafiya wadda matsala daga cikin matsalolin da shari'a ta yadda in ka sayi bawa ka ga wannan matsalar daga baya ba tare da ka sani ba ka iya mai da bawan. To wannan babin zai magana akan wannan hukuncin. حدثنا محمد بن المثنى حدثنا عثمان بن عمر وأبو عامر الأقدي عن ابن أبي ذئب عن مخلد بن خفاف عن أروى عن عائشة أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قضى أن الخراج بالضمان. Wannan hadisin da isnadin shi zuwa ga Sayyidina Urwa ibn Zubair ya karbo daga Sayyida Ummul Mu'minin Aisha radiyallahu anha cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hukunci annal kharaja bidhaman, cewa amfana al kharaj wato amfana da abu bidhaman yana tare da zaman, yana tare da lamini, shine a matuƙar abin da mutum zai amfana da shi ya zama kuma amfanin ya zama masa nashi, to sai abin da zai iya ɗaukan asarar shi. Wannan malamai sun ce ƙa'ida ce daga cikin ƙa'idoji fiqhiyya, daga cikin manya-manyan ƙa'idojin fiqhu, ko ma ka kira su ƙa'idojin usul fiqhiyya kenan, da alkharaju bidhaman shine cewa duk abin da ba za ka, in asara ta kama kai ba za ta faɗa maka ba, to kuma amfanin wannan abin ba zai je maka ba, ma'ana ba za ka amfana da wannan abin ba. Sai abin da idan asara ta kama mutum ne ya sai bawa, bayan ya sai bawa, bawan nan yana da aibi, ko ma dai ba shi da aibi, ya riga ya sai bawa ya tafi da bawa gida, sai bawan ya halaka a hannun shi, ma'ana bawan ya rasu ko wani abu na rashin lafiya ko azdan ko wani abu ya faru da bawan, zai dawo da bawan wajen wanda ya siya ya ce bayan na tafi da bawan nan a hanya mun yi hatsari bawan ya karye, ko ko a'a bayan na tafi bawa ya rasu saboda haka bai damun kuɗi na, zai yiwu? Na'am, kaga ba zai yiwu ba saboda ya riga ya siya ya tafi da shi. To tunda dai zai ɗau wannan asarar, to haka kuma idan ya bawan na da wani aibi, bawan na da wata matsala, wata rashin lafiya ko wani abu ɓoyayye da ya sai bawan ba tare da ya sani ba, to in ya je duk amfanin da ya da bawan, duk morar bawan da ya shine galla ɗin, duk morar da ya nashi ne, duk morar da ya nashi ne. Saboda haka ba za a ce yanzu ba irin masarrat ba ne, ma'ana ba irin dabba da muka karanta kwanaki na cewa idan mutum ya sai dabba wadda take hantsanta a cike, kuma hantsan nan tattala hantsar aka yi musamman, ba wai al'adanta ba ne samar da nono mai yawa, sai da ya je gida ya tatse nonon sai ya ga ashe dabbar ba yadda ya zata ba ne. Aka ce to manzala sasan ya ce to zai mai da dabbar tare da sa'i na mene? Sa'i na dabino. Haka ne? To wannan hukuncin ya saba da wancan, wancan istisna'i ne akan ita wannan dabba masarrat din, amma banda ita dukkan abin da mutum ya siya na bawa ko baiwa ko dabba ko wani abu makamanci na abin amfani, sai da ya je sai ya samu wannan abin yana da aibi, wannan abin yana da damuwa, wadda kuma a san da ya siya bai sani ba. To yanzu duk aikin da wannan abin ya masa, to amfanin da ya da wannan abin ba za a ce sai ya dawo da wannan amfanin ba, amfanin nashi ne, yanzu kuma zai maida kuma za a dawo masa da kuɗinsa. Shine alkharaju bizaman, man alaihi gurmuhu fa alaihi ganamuhu kenan ko a cikin ka'idoji na ka'idojin qawaid fiqhiyya. Qala Abu Isa hadha hadithun hasanun sahihun. Imam Tirmidhi ya ce wannan hadisi ne hasan ne sahihi. Wa qad ruwiya hadha alhadith min ghairi wajh, min ghairi hadha alwajh. Imam Tirmidhi ya ce an rawaice wannan hadisin ta fiskoki da dama, ba wannan fiskar kadai ba. Wal amalu ala hadha inda ahli ilm, ya ce kuma ma'abota ilimi suna aiki da wannan ka'idar cikin ka'idoji na fiqh. Qala حدثنا أبو سلمة يحيى بن خلف أخبرنا عمر بن علي المقدمي عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قضى أن الخراج بالضمان. Shi ma wannan hadisin da isnadin shi Urwa ya karɓa daga mahaifinsa, bambancin isnadin kenan. Anan Urwa ya karɓa daga mahaifin shi Zubairu ibn al-Awwam, shi kuma ya karɓa daga Sayyida Ummul Mu'minin Aisha, Allah ya kara mata yadda, cewa manzala sallallahu alaihi wasallam lallai yayi hukunci da al-kharaju bil-zaman, at-talazumu bayna al-khasara wal fa'ida kenan ko, shine suke ce ma qa'ida wanda suke ce ma al-qa'ida qa'idatu talazum, shine wato khasara da amfani suna kanka. Daga cikin wannan ka'idan nema, daga cikin wa'innan ka'idan ne ya zama Daga cikin ƙa'idojin da bankuna ba su iya cikawa ta karɓar kuɗin mutum su yi amfani da kuɗin sanda yake son kuɗin shi kuma a dawo masa da kuɗin shi. Ko suna faɗa suna cewa har bankunan da ake kiransu bankunan musulunci a yanzu ba su iya cika ƙa'idar alkharaju bid zaman. Saboda mene? Saboda za su karɓi kuɗinka. Idan wani abu ya faru kuɗinka yana banki, kana da biliyan 1 a banki misali, sai bankin yana juya wannan kuɗin, dama dai an san bankuna juya kuɗi suke ko? Sai suna juya wannan kuɗin sai asara ta faɗa wa kuɗin. Kai ma ta shafe ka? Na'am? Ba ta shafe ka ba? To kaga kenan bai kamata kuma tunda asara ba za ta shafe ka ba kuma wani amfani na kuɗin ya same ka. An fahimta? Wani amfani na kuɗin. Saboda haka in ka ajiye kuɗinka, kuɗinka za ka karɓi kuɗinka yadda ba za ka karɓi asara a ƙa'idar banki mai ajiya baya karɓan asara. To kuma bai kamata mai ajiya illa kawai tsakanin conventional banks da kuma bankunan musulunci bambancin su a nan, su bankunan musulunci suna da wasu ƙa'idoji da suke cikawa kaɗan na ƙa'idojin biyu'a. Ko mutum zai iya kawo kuɗin shi a zo a zauna a tsara kasuwanci a ɗan kamanta, amma bambancin su su ma bankunan musuluncin da waɗanda ba bankunan musulunci ba bambanci ne kaɗan kaɗai, amma shi ma bambancin a suna ne, bambancin a suna ne ba a aiki ba. Su ma da kaje sai ka samu ba za su iya tafiyar da waɗannan bankunan a ƙa'idar da take ƙa'ida islamiyya ko ƙa'ida daga cikin ƙa'idojin da shari'ar musulunci ta ajiye na ƙa'idan ƙawa'idul buyu'i ba. Ba za su iya cika waɗannan ƙa'idojin ba. Daga cikin ƙa'idar da ba su iya cikawa, ƙa'idan alkharaju bid zaman. Qala Abu Isa wa qad rawa Muslim an Khalid al-Zanji هذا الحديث عن هشام بن عروة ورواه جرير عن هشام أيضا ورواه جرير يقال تدليس دلس فيه جرير لم يسمعه من هشام بن عروة. Wannan ma dai isnadat ne na wannan hadisin. Yace sai dai hadisin Jarir ana faɗa cewa akwai tadlisi a cikinsa, a cewa shi Jarir ɗin yayi tadlisi domin bai ji daga Hisham bin Urwa ba. Me tadlisi a nan? Shine malamin hadisi yayi zamani da wani malamin hadisi, sai ya zama kuma sai ya karɓi hadisi amma gairu mubashar. In ya tashi riwayan hadisin sai ya ce wane ya ce, ma'ana sai ya rawaici hadisin kamar ya karɓa daga wurinsa ne, kamar ya yi sama'a daga wurin shi, tare kuma da ba haka ba ne, ya karɓa ta wata hanya daban. Saboda haka dai shi yake nufi da cewa a riwayan a isnadin Jarir akwai tadlis. Wa tafsirul kharaj bil dhaman huwa ar-rajulu yashtari al-abda fayastaghilluhu thumma yajidu fihi aiban fayarudduhu ala al-ba'i فالغلة للمشتري لأن الأبد لو حلك حلك من مال المشتري ونحو هذا من المسائل يكون فيه الخراج بالضمان. Yace tafsirin ma'anan al-kharaj bil-dhaman shine mutum ne ya sayi bawa, sai ya amfana da bawan, wato ya ci moriyar, ya mori bawan, sai daga baya kuma sai ya samu bawan yana da wani aibi, wato yana da wata larurar da shari'a ta yadda inda larura makamanciyar wannan za a iya maida bawa a karɓa kuɗi. Fayarudduhu alal ba'i, ya maida wajen wanda ya saya. Falghallatu lil mushtari, to wannan moriyar da yayi, wannan amfanin da ya samu daga bawan nashi ne, kayansa ne, tunda da bawan li'anna al-abda law halaka halaka min malil mushtari, ya ce domin da bawan ya halaka bayan ya riga ya siya ya zo gida yau ko gobe ko jibi sai bawan ya rasu, ko bawan wata matsala ta samu bawan, to tunda shi zai ɗau asara, to har yanzu kuma shi zai amfana da bawan. Da shi zai ɗau asara a waɗannan kwanakin na kafin ya mayar, in abu ya faru shi zai ɗau asara, bawan ya halaka, to har yanzu ma kuma amfanin moriyar bawan shi zai ci moriyar kayansa. Wani hawa haza min masaili, sai dai kawai sharaɗi shine daga sanda ya gane bawan na da damuwar, to daga lokacin ne zai mayar, ba zai ci gaba da riƙe bawan bayan ya gane cewa wannan bawan yana da wata matsala da ya kamata ya maida, kuma ya ci gaba da riƙe shi kwanaki, sannan daga baya kuma ya ce bari ya mayar. A in yi haka kuma shi ma ya saba ka'idar da zai maida bawa ɗin da ita har yanzu. Wani hawa hadha min al-masail yakunu fihi al-kharaj bi dhaman, ya ce da makamancin wannan dai daga cikin masalan da al-kharaj bi dhaman take shiganta. Qala Abu Isa istagraba Muhammad bin Isma'il hadha al-hadith min hadith Umar bin Ali, qultu tarahu tadlisan, qala la. Imam Tirmidhi ya ce Muhammad bin Isma'il wato al-Imam al-Bukhari ya garraba wannan hadisin, wato a wurinsa hadisi ne gharib daga hadisin Umar bin Ali. Yace na tambayi al-Imam al-Bukhari, in ji al-Imam Tirmidhi, tarahu tadlisan, to kana ganin tadlisi ne, wato kana ganin bai karɓa daga wurin shi ba, ya ce ya karɓa? Qala la. Imam al-Bukhari ya ce a'a.
Babu ma ja'a fi rukhsati fi akli thamarati lil mari biha. Babu zai magana cikin hukuncin cin ‘ya'yan itace ga mutumin da ya zo wucewa ta gonar wani ko lambun wani ko gadin ɗin wani wuri dai inda ake shuke-shuken kayan marmari. Mutum ya zo wucewa wurin nan yana da katanga ne a kewaye, ko a'a buɗaɗɗen wuri ne, ga shukokin nan ga bishiyoyin. To ya zo wucewa sai ya samu ga kayan marmari sai ya cira ya ci. Wannan babin zai magana cikin hukunci. حدثنا محمد بن عبد الملك بن أبي الشواري حدثنا يحيى بن سليم عن عبيد الله بن عمر النافع عن ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: من دخل حائطا فليأكل ولا يتخذ خبنة. Hadisi da isnadin shi zuwa ga Sayyidina Abdullah Ibn Umar, Allah ya kara musu yadda, ya ce lallai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: man dakhala ha'itan, duk wanda ya shiga wani lambu na wani kenan, falyakul, to yana iya ci, wala yattakhiz khubnatan, amma kar ya riki wani abu na adanawa a jihunsa. Abin da ake ce ma khubna shine gefen riga ko wando, suna ce mishi kaman ko aljihu, a dan ƙara wani abu a cikin riga wanda ba ka'idar rigan ba ne ko ba ka'idar wanda ba, shi ne suke fasara sai su ce kaman aljihu da ake yi, kaman wani dan wuri da inda mutum zai iya adana abu ko dan cunar riga haka. To kuma ka san ɗaukan abu na guziri, mutum zai ɗauka ne zai sa aljihu ne ko zai sa a riga ne haka ya riƙe ko wani abu makamanci. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zai iya ci, amma wala yattakhidh khubnatan, kar ya riki wani a rigarsa ya wuce da shi, ma'ana kar ya guzuri. Qala wa fil babi an Abdullah ibn Amr wa Abbad ibn Shurahbil wa Rafi ibn Amr wa Umair maula Abi Lahmi wa Abi Huraira. Ce wannan hadisin an rawaito makamancinsa daga Sayyidina Abdullah Ibn Umar, Abdullah ibn Amr ibn al-As da Abbad ibn Shurahbil da Rafi ibn Amr da Umair maula Abi Lahm da Abi Huraira, duka an rawaici hadisi makamancin wannan daga wurinsu. Qala Abu Isa: hadith Ibn Umar hadithun gharibun la na'rifuhu min hadha al-wajh illa min hadith Yahya ibn Salim. Imam Tirmidhi ya ce wannan hadisi na Sayyidina Abdullah Ibn Umar hadisi ne gharibi, wato a darajansa kenan ko a hukuncinsa. La na'rifuhu min hadha al-wajh illa min hadith Yahya ibn Sulaim. Abin da ya maida shi garibin kenan, ya ce ba mu san shi ta wata fiska ba da wannan riwayar sai ta hanyar Yahya ibn Salim. Wa qad rakhasa fihi ba'd ahli al-ilm li ibn as-sabil fi aqli ath-thimar wa karihahu ba'dhum illa bis-saman. Yace waɗansu cikin malamai, ba'arin malaman ilimi sun yi rangwame cikin mutumin da yake ɗan kan hanya, ibn Sabil, mutumin da yake halin tafiya kuma yana da larura, yana da buƙatan, yana jin yunwa, ya iya cin kayan marmari in ya gani a lambun wani ko a gonar wani ko a lambun wani. Wa karihahu ba'dhum illa bi saman. Wasu kuma sun karhanta, sun ce a cikin malamai sun ce ba zai ci ba sai dai ya saya, ma'ana sai da kuɗi ko da bashi ne. Shi yasa ma suka tafi akan cewa shi kanshi wannan umarnin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya iya ci amma ba zai guzuri ba, suka ce zai ci daga baya ya biya in ya samu dama. Duk sanda ya samu dama ya sabi ya biyo wurin yana da wadata, to zai zo ya biya kuɗin wannan abin da ya ci. Akwai malaman da suka tafi akan wannan, suka ce domin saboda faɗin sa illa bi thaman din. حدثنا أبو عمار الحسين بن حريث الخزاعي حدثنا الفضل بن موسى عن صالح بن أبي جبير عن أبيه الرافع بن عمرو قال: كنت أرمي نخل الأنصار فأخذوني فذهبوا بي إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رافع، لم ترمي نخلهم؟ قال: كنت يا رسول الله قال: قلت يا رسول الله الجوع. قال: لا ترم وكل ما وقع أشبعك الله وأرواك. Hadisi da isnadin shi zuwa ga Rafi'u bin Amr ya ce na kasance kuntu armi nakhl al-ansar. A wata riwaya kuntu wa ana sabiyun. A wata riwaya ya ce na kasance ina yaro ina jifan dabinon mutanen Madina, fa akhazuni, sai suka kama ni, fa zahabu bi ila nabi sallallahu alaihi wa sallam, suka tafi da ni suka wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Yace da naje manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sai ya ce min: ya Rafi', lima tarmi nakhlahum, me yasa kake jifan masu dabino? Kala ya ce fa qultu, sai nace: ya Rasulullahi, ya ma'aikin Allah, aljo, yunwa nake ji. Qal, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce: la tarmi, to kar ka riƙa jifan musu dabino, wa kulma waqa'a, ka ci wanda ya faɗo, wanda ka zo ka samu, tunda dai na buƙata ne, To ya kaga zai ishe ka daidai gwargwadon wanda ya faɗi ƙasa kenan. Saboda kar ka riƙa jifa. Kenan a nan yana nuna jifan yana nufin wasu dabino yake buƙata na musamman, ba iya na bukatarsa ba kenan. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to kar ka riƙa jifan dabinon, ka ci wanda ya faɗo ma waƙa ashba'aka Allahu wa arwaka, Allah ya kosar da kai ya shayar da kai. Ba na kaga addu'a ne da zamana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa, in dai yunwa ce yake ji, duk ƙararren abin da ya samu, in ɗaya ya samu ya ci, albarkar wannan addu'an zai ji ƙoshi, zai ji ƙoshi, zai kuma ji bai buƙatan ci ko sha. Hadha hadisun hasanun garibun. To duka dai waɗannan hadisai malamai suna ginawa da su wajen cewa dan buƙata ba laifi mutum ya samu dabino ko wani kayan marmari, lemo, da dai sauran abubuwa na shuke-shuke na kayan marmari, ka je wucewa ka samu lambun wani, ka samu ga kayan marmari sun fito, to ba laifi ka tsinki ɗan iya gwargwadon inda buƙata, shi ma inda zarura, ba na marmari ba. Haka ne, ba dan marmari ba, domin in dan marmari ne ai kowa yana marmari. Ka wuce ka tsinka dan marmari, wane ya zo ya wuce ya tsinka, wane ya zo ya wuce ya tsinka, wane ya zo ya, kenan duk wanda zai wuce zai tsinka. To suka ce ba abin da hadisin yake nufi ba, abin da hadisin yake nufi ga mai buƙata. Shi yasa ma suka ce Ibnu sabil, mutumin da yake halin tafiya, mabukaci, yana hanya, ya ji yunwa, wataƙila dama guzurin shi ya ƙare, sai ya ga irin wannan. To kuma mun sani shi zarura tana sa mutum ya yi abin da har ma da abin ba halal ɗinsa ba ne, ko tuqaddaru bi qadriha, ko kuma ad-daruratu tubihul mahzurat. Saboda haka zai ci gwargwado, amma ba zai yi guzuri ba, ma'ana ba zai ɗauka kamar yadda ka san in mutsarri zai iya cin mushe amma ba zai guzuri ya tafi da shi gaba ba. Wasu ka ce zai iya guzuri ya tafi da shi gaba, amma da ya kai inda zai iya samu kan ya kai gari sai ya rami ya bisne, ko kuma in ya kai dab da inda yake ganin cewa zai iya samun abin da ba wannan ba, to sai ya rami sai ya bisne. حدثنا قتيبة حدثنا الليث عن ابن عجلان عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم سئل عن الثمر المعلق فقال من أصاب منه من ذي حاجة غير متخذ خبنة فلا شيء عليه. حديثي ده إسناد شي زواج عبد الله بن عمرو بن العاص شيني جده أنا. Amr bin Shu'aib ya karɓa daga mahaifinsa daga kakansa shine Abdullah bin Amr bin al-As, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi an thamaril mu'allaq, a bisa ƴaƴan itace kayan marmari mu'allaq wanda ya irin ya zarbabo ƙasa, ya nuna gashi ya sauko ƙasa daidai da cirewa da hannu. Faqala sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce man asaba minhu min dhi hajatin, duk wanda ya ga irin wannan matuƙar mabuƙaci ne, dhi haja ne, min dhi hajatin, daga wanda yake da buƙata, gaira muttakhizin, matuƙar ba riƙa zai ba, banda wanda zai ɗauka hubnatan ya sa a jihu. Kaga shi ma mai buƙatar sai in buƙatar ta lokacin ce, ba zai ɗauka dan buƙatar gaba ba. Gaira mutakhizi hubna, ba wanda zai riƙa ya adana ba. Ko da mai buƙatar ne mai jin yunwa ba zai ce to shikenan tunda an yi izini ga wanda yake jin yunwa in ya ga irin wannan zai iya cira, to bari in cira in aje in naje gaba in ci. A'a, ba za ka cira ba, ka bari in ka je gaban sanda kake so ka ce in ka ga wani sai ka cira. Falashi alaihi ya ce babu komai a kansa. Qala Abu Isa hadha hadisun hasan. Imam Tirmidhi ya ce wannan hadisi ne hasani. Babu ma ja'a fi nahyi an thuniya. Babu zai yi magana a cikin hani a bisa thuniya, wato istisna'i cikin sai da abu, amma ai istisna'in wani abu cikin abin da aka sayar din, kuma abin ya zama majhul ba ma'alum ba, ma'ana abin ya zama ba majhuli ne na abin da aka istisna'in. Ka zo sayan kaya wuri na, sai in ce maka to shikenan zan saida maka mai ciniki, na saida maka duka, amma banda adadi kaza na cikin abin da zaka siya din, ko kuma banda kaza da kaza. Kamar dabba misali, ana suniya akan dabba, duk da al-Imam Malik yana kallon suniya akan dabba babu laifi. Misali ga wannan saniyar ko ga wannan akuyar ko ga wannan dabbar tawa, za ka saya, amma za mu sharaɗi, za mu suniya akan dabbar. In ka saya ni ke za ka dawo, in ka siya kayanka, wataƙila mahauci ne, in ka siya kayanka za ka kawo mun fata da kai, kaga wannan ma suniya ne. Akwai malaman da suke ganin cewa har a dabba ba za a yi suniya ba, amma Imam Malik yana kallon a'a wannan ai ma'alum ne ba majhul ba ne. Kan dabba ai kowa ya san dai kan dabba gashi nan, ko kuma me ake da shi, fatan dabba, kayan cikin dabba misali. Amma a sauran abubuwa waɗanda suke jahala za ta iya shiga, to nan suniya take faɗawa. Shine babin da za a karanta yanzu, ba cikin abubuwan da suke sanannu, abubuwa ga su ana kallon su ba. Misali, wannan bandir ne na yadi, yana zuwa yadi 30 yake zuwa a ciki. Shikenan, to sayan mun bandir, sai in ce to amma banda yadi 3 a ciki. In ka siya uku ciniki, shikenan zaka cire min yadi 3. Kaga wannan istisna'i ne na abin da yake sananne. حدثنا زياد بن أيوب البغدادي أخبرنا عباد بن العوام قال أخبرني سفيان بن حسين عن يونس بن عبيد عن عطاء عن جابر أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم نهى عن المحاقلة والمذابنة والمخابرة والثنيا إلا أن تؤلم. Hadisi da isnadin shi zuwa ga sayyidina Jabir ibn Abdullah al-Ansari, Allah ya kara musu yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi hani a bisa muhaƙala. Muhaƙala shine suka ce muzara'a ala nasibin ma'alumin, shine aran gona a bisa wani nasibi, ma'ana a bisa wani kaso, wani rabo wanda yake sananne. Muhaƙala tana da fassarori kamar guda biyar, amma dai fassaranta da aka fi tsayawa a kanta shine mutum ya bada aron gona, amma sai ya ce to in ka noma abin da ka noma na gonan nan zaka bani abu kaza, zaka bani abu kaza cikin abin da ka noma. Kaga anan ba dole shi wanda zai noma din ya zama ya samu wannan abin ba, domin noma ya ƙunshi abubuwa da dama, ya ƙunshi riba, ya ƙunshi kasara, ya ƙunshi dai abubuwa da dama. Shine muzara'a ala nasibin ma'lumin. Ko kuma suka ce aron gona, mutum ya bada aron gona ya ce to ga aron gona, zan baka aron gona, aron gona ta bana ka yi noma, amma je ka kawo min alkama buhu ɗaya, shine kira ɗin gonar da zan baka, ma'ana zan baka hayar gona amma za ka bani yanzu ka je ka kawo alkama. Duk ana fassara shi da muhaƙala. Sai muzabana. Suka ce muzabana shine bai'u ratbin fi ru'usin nakhli bitam, shine sayar da dabino wanda bai nuna ba a bada nunanne. A sai da dabino yana jikin zangarniyar bai riga ya yi ba, a sai da shi a bada wani dabino, wato kamar canji kenan, a bada dabino wanda yake ya riga ya nuna. Wal mukhabara, manzo Allah sallallahu alaihi ya hana mukhabara. Menene mukhabara? Shine ka bawa mutum aran gona yayi noma, amma sai ka ware wani wuri a gonar, sai ka ce to gona ta ce daga nan zuwa gate ɗin nan zaka noma, to amma in ka noma daidai daga wuri kaza zuwa wuri kaza, duk abin da ya fita a wurin na amfani nawa ne, zaka bani a matsayin nawa. Kaga wannan ma garar ya shiga. Zai yiwu ya noma din sai ya zama iya inda ka bar mai nashi sai ya zama bai yi amfani mai kyau ba, can inda ka ce naka ne ya yi amfani mai kyau, haka ne? Kaga shi ya tashi mene? Shi ya tashi ka cutar da shi kenan misali. Ko kuma ya zama shi dama mai gonar yana sane da wuri kaza a gonar shi gaba ɗaya, wuri kaza in aka noma ya fi fitar da amfani mai kyau. Saboda haka sai ya zo shi ba zai noma ba, amma zai bada aro. In zai bada aron nan kuma zai yi mukabara. Mukabaran shine ya riga ya san cewa wuri kaza shi yake fitar da abu, sai ya ce to abin da ya fita a wuri kaza shi zaka bar min nawa ne, kai kuma zaka noma gonar duka, ɓangare kaza naka, ɓangare kaza nawa. Duka dai wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana, saboda mene? Saboda garar ne duka a cikin shi. Wa thuniya, da kuma thuniya shine sayar da abu sai a togace wani abu majhuli a cikin abin. Gona ce ta dabinai ga ta nan, shikenan zan saida maka duka wannan abin da yake na gonan dabinan nan, amma in ka sauke dabinan, wato bayan an riga an saida ma sai a ce to shikenan idan ka sauke dabinan duka zaka bani buhu ɗaya a dabinan, zaka bani buhu ɗaya. To kaga anan ba a san dabino buhu nawa zai ba, saboda haka majhuli ne anan. Duk wani abin da ya ƙunshi akwai jahala a ciki to suniya ne, ba za a yi togaciya a ciki na kasuwanci a ce an saida abu kaza banda abu kaza ba. Illa an tu'lam, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce sai dai in an riga an san ce, sai dai an riga An sani, ma'ana an san sanannen abu ne cewa wannan abin da za a fitar shi ya sani, shi ma ya sani, saboda haka babu jahala a ciki. قال أبو عيسى: هذا حديث حسن صحيح غريب من هذا الوجه من حديث يونس بن عبيد عن عطاء عن جابر. إمام الترمذي ya ce wannan hadisi ne hasani sahihi garibi a ta wannan fiskan daga hadisin Yunus bin Ubaid. Ina ga za mu iya ƙara ko babu ɗaya ko? Babu ma ja'a fi karahiyati bai'i ta'ami hatta yastawfiyahu. A wannan babi zai magana cikin hukuncin karhancin sayar da abinci har sai mutum ya karɓe shi, ma'ana har sai ya bayan ya siya har sai ya karɓa ya ɗauka, ya karɓa ya riga ya karɓa, ba daga inda ya saye shi kuma shi ya sayar a wurin ba. Malamai suna da saɓani cikin wannan, wasu suna kallon sauran abubuwa wanda ba abinci ba ba laifi, wanda ba abinci ba ba abin sha ba. Wasu kuma suna kallon a'a, duk abin da ya zama abin da ake aunawa ne ko ake kirgawa ko ake awansa da kail ko da wazan ko ake ƙirga shi, to shi ne wannan hanin yake fadawa. Amma duk abin da ya zama ba makil ba ne, ba mawzun ba ne, ba kuma abin da ake kirgawa ba ne, to ba laifi dan mutum ya saya kuma a inda ya saya ya sayar. So duka dai saɓanin magabata ko maganganun malamai ƙarƙashi. حدثنا قتيبة حدثنا حماد بن زيد عن عمرو بن دينار عن طاووس عن ابن عباس أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: من افتاء طعاما فلا يبيعه حتى يستوفيه. Hadisi da isnadin shi zuwa ga Sayyidina Abdullah bin Abbas, Allah ya kara musu yadda. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce man ifta'a ta'aman, dukkan wanda ya sayi abinci, kamar ka ce ya saro kayan abinci kenan, fala yabihu, ba zai sayar ba, hatta yastawfiyahu, har sai ya ɗauko shi, ma'ana har sai ya karɓa, gashi ya zo ya karɓa, ya auna, ya san me ya sayo, sannan sai ya zo, sannan sai ya sayar. Qala ibn Abbas, sayyidina Abdullah bin Abbas ya ce wa ahsibu kulla shay'in mithla, ya ce ina zaton komai ma misalin abincin nan ne, ma'ana kowane abu, kowane abu, wato yayi kiyasin sauran abubuwa da abinci, duk da hadisin ya ambaci da'aman, hadisin ya ambaci da'aman, kaga da'aman zaka iya cewa to ya ambaci abinci kawai, to sauran abubuwa fa? To Ibn Abbas Allah ya kara masa yadda sai ya ce ina kallon misalin wannan duka sauran abubuwa ma, duk da akwai hadisai da suka yi magana suna cewa watakila hadisan ba su zo ma Abdullahi bin Abbas ba ne radiyallahu anhu, na cewa har sauran abubuwa ma duka wannan yana faɗa musu, duk da riwayoyin waɗancan hadisai ɗin ba su inganta ba, ba kamar riwayan ɗa'am ɗin ba. Shi yasa ma wasu malaman suka tsaya iya ɗa'am, duk abin da ba abinci ba babu laifi, ko kuma a shi ma abincin sai wanda ya cika sharaɗin waɗannan abubuwa guda uku da aka faɗa, ko dai abin da ake aunawa ne da kwano, ko abin da ake aunawa da nauyi, ko kuma abin da ake kirgawa. To har sai ka karɓe shi saboda gudun kar garar, har sai ka karɓa, ka san me ka saya, ka karɓa tukunna, sannan zaka iya sayarwa. Qala wa fil babi an Jabir wa Ibn Umar wa Abi Huraira, ce irin wannan hadisi ya zo daga Sayyidina Jabir ibn Abdullah al-Ansari da Sayyidina Abdullah Ibn Umar da Abu Huraira, Allah ya kara musu yadda. Qala Abu Isa: hadithu ibn Abbas hadithun hasanun sahihun. Imam Tirmidhi ya ce wannan hadisin na Sayyidina Abdullah ibn Abbas hadisi ne hasani sahihi. Wal amalu ala hadha inda akthari ahli al-ilm karihu bai'a at-ta'ami hatta yaqbidahu al-mushtari. Ba'arin ma'abota ilimi, malaman ilimi suna aiki da wannan hadisin, wato suna ganin makruhi ne karhanci na hani kenan ko a duk da cikin wannan karhancin na haramci ne ko na hani, shi ma malamai sun samu saɓani. Da yawan malamai sun tafi akan karhanci ne na tanzihi, wasu suka ce a'a, na haramci ne, na haramci ne saboda me? Saboda shi ma ai garar ne, ka sai abu baka ma san me ka siya ba, ka zo ka siya gashi a wajen mai sayarwan, sannan kuma daga nan kuma kai kuma ka fara sayarwa ba tare da ka san me ka siya ba, baka karɓa ba, baka bar shi da wurin ba. Bai ta'ami bi ta'am, wato bai ta'ami hatta yaqbidahu, sai da abinci har sai ya kabadin sa ya karɓa daga wanda ya siya a wurin shi. Wa qad rakhasa ba'd ahli al-ilm fi man ifta'a shay'an mimma la yukal wa la yuzan, mimma la yu'kal wa la yushrab, an yabi'ahu qabla an yastawfiyahu, wa innama at-tashdidu inda ahli al-ilm fi at-ta'am, wa huwa qawlu Ahmad wa Ishaq. Yace ma abota ilimi wasu ciki sun yi rangwame, suna kallon babu laifi cikin mutumin da ya sai wani abu cikin abin da la yukalu wa la yuzan, Abin da ba a auna shi da kail, ba a auna shi da wazan, kuma abin da ba ci ake ba, ba sha ake ba, wato ba abinci ba ne. Kaga ya fita daga sharaɗi uku kenan. Na farko ya zama ba makil ko mauzun ko mu'addad ba ne, sharaɗi na ɗaya kenan. Sharaɗi na biyu, Allah ya kuna ma'kul. Sharaɗi na uku, Allah ya kuna mashrub, kar ya zama abin sha ne. To suka ce in dai babu wannan, to ko menene babu laifi, suna kallon za a iya mutum zai iya sai da shi a inda ya saya. An yabi ahu qabla an yastawfiyahu, tun gabanin bai karɓa ba zai iya sayarwa. Wa inna tashdid, suka ce tsananin na hanin yana nan ne a wajen ma'abota ilimi, suna kallon ya fada ba a cikin abinci ne, shi yasa ma hadisin ya ambaci, ya faɗi hadisi da ambata, ya faɗi da'am da ambatawa cewa fi ta'am. Wa huwa qawlu Ahmad wa Ishaq, ya ce kuma wannan shine qaulun Imamu Ahmad ibn Hanbal, shine qaulun Ishaq ibn Rahuya ko Ishaq ibn Rahawayhi kamar yadda ake faɗa. To ina kallon mun taɓa karatu. Muna da minti 15 ko kusa da haka kafin a kira sallah. Kamar yadda na faɗa a farko, makarantar mu ta samu babban bako, ɗaya daga cikin malamai na, kuma malamai a jihar Kano yau. Ka san dai aka ce maka malami a jihar Kano, to malami ne a Najeriya. Malami a Najeriya ko malami ne a Afirka. Haka ne? Ustaz Sheikh Imam Nuru Muhammad Arzai sanannen malami ne, bai buƙatan dogon bayani akan shi cewa shine kaza, shine kaza, shine kaza, sananne ne. Kuma na faɗa cewa har a Abuja nan ma mun ba shi gayyata a cikin gayyatocin da muke gayyato manya-manyan malamai sanannu a program da ake gabatarwa masallacin ɗan tata. Ina zaton Maulana an halatta ya kai sau biyu ko? Lallai an halatta ya kai sau biyu. To sai gashi Allah Maɗaukakin sarki ya arzuta mu da halartarsa wannan makaranta. Kuma ina sake jaddadawa kamar da na faɗa da farko cewa a ƙa'ida in muka yi baƙon malami irin shi, to shi yake yin karatu. Maulana ya sunnanta wannan a wannan makaranta, a koda yana gari ba sai baya gari ba, koda yana gari yakan ba da dama saboda sharrafawa, an sharrafa makarantar kuma shi ma malamin an sharrafa shi, sannan kuma hakan sunna ce wadda daga cikin sunnonin magabata. Allah ya saka musu da alkhairi. To a Sheikh ya halarce mu, kuma kamar yadda na faɗa insha Allah akwai majalisi na musamman a masallacin Zone 5, muna gayyatan kowa da kowa. Muna sanarwa daga nan cewa muna gayyatan dukkan wanda ya ji yana zai iya halarta, wanda ba zai iya halarta ma zai iya haɗuwa da mu ta hanyoyin da ake sauraron abubuwa yanzu ta nesa, wato a tawasul ijtima'i ta hanyar social media, duka za a iya sauraron mu. Amma duk da haka ba zan so Maulana ya tashi daga nan ba sai ya sai ya sai wato sai ya me ya kamata in ce, sai ya ƙare mu da wata tsaraba daga cikin tsaraban da ya zo mana da ita daga Madinatu Kano insha Allah.